Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya. Babi na 19. Kamar da kayan jikinsu aka goge gidan, ga fuska duk a bushe da majina. Haka kuma yana kallo za ta zauna ba su abinci suna ci kamar waɗanda suka wuni ba su ci ba. Yau ma haka ta shigo da su kaca-kaca. Ta same shi a falonta tana karatun jarida. Da yake ita ce da girki, bayan ya amsa sallamarta ya ce, "Wai matar da kike kai wa yaran nan wace irin ƙazama ce ne? Yanzu dubi fuskar yaran nan fa, wata majina da na gani tun safe take." Da yake ita ma a gajiye take, ba so take ta ja rigima ba, sai ta kwantar da murya ta ce, "Hmm, abin ne sai haƙuri." Ɗaki ta wuce da su nan da nan ta yi musu wanka don ba ta son ya sake maganar ƙazantar nan. Kafin ta gama yi musu wankan nan har Baffa ya fara kukan yunwa, ga shi kuma an yaye su sati 2 da suka wuce. Goya shi ta yi ta ɗauko Hanan ta zo ta ajiye ta a wajen Abbanta, ta shiga kicin ta haɗo musu abinci. Yadda ya ga suna karɓar abincin ya tabbatar da yunwa a jikinsu. Ya dube ta ranshi a ɓace ya ce, "Wai ba kya kai musu abinci ne? Kullum fa haka kike dawo da su kana kallon su ka san yunwa suke ji." "Ina kaiwa wallahi, kuma tana ba su. Wataƙil dai da yake yau ban dawo da wuri ba ne. Allah ya sawwaƙe. Ya dai kamata ki yi mata magana." Suka yi shiru na ɗan lokaci ya mayar da hankalin shi kan TV. Jim kaɗan kamar wanda ya tuno da wani abu ya kalle ta ya ce, "Ni fa shi ya sa ba na son wannan karatun wallahi. Yara duk a wahale. Waɗannan su wuni a makaranta waɗannan a kwararo." Ta saba jin wannan kalamin nashi kuma ba ta da amsar ba shi, domin ba za ta fasa karatunta ba, tun da yake ma ta kusan gamawa. Don haka sai ta tashi ta shige kicin ta bar shi da yaran shi. Bayan dare ya yi ne ya shiga wajen Momi don ya yi mata sallama, kamar yadda ya saba. A falo ya same ta ita da Khalifa da Auta suna hira. Ita da Khalifa suna ta yi wa Auta dariya, shi kuma yana ta zumbura baki. Bayan ya zauna ya ce, "Khalifa, wai me ka yi wa danjar Momi ne na ga yana neman fashewa?" "Abba, babu abin da na yi masa ba. Sai wani lissafi yake yi wa Momi na abubuwan da za ta yi da bikinsa. Shi ne na ce ya bari ma a samu matar, don sai na dage kafin na samu wadda za ta iya zama da shi, saboda rigimar shi da sangarta, shi ne yake ta wani zumbura baki." Shi ma Abban sai da ya yi dariya sannan ya ce, "To kai asuwa da za ka nemo masa mata, ai uwannin shi ce za ta samo mishi wadda ta dace da shi. Wannan aikin ai sai ita." Khalifa ya ƙara tuntsirewa da dariya shi da Abban. Momi ta ce, "To ya ishe ku haka, rabu da su ka ji Auta, matar ma sai sun biya kuɗi sannan su ganta, in ba su yi wasa ba." Haka suka yi ta hirarrakinsu har yaran suka tashi suka tafi suka kwanta. Ya mayar da hankalin shi kan Momi ya ce, "Matar da ake kai wa su Hanan gaskiya ba ta kula da su." Ta ce, "Allah sarki, to ai sai umman nasu ta yi mata magana tunda ai biyanta take yi. Ita ɗin ma da ƙyar fa aka same ta balle a yi tunanin canza gida." "Haka ne, magana dai za ta yi mata tunda biyanta take yi, sai ka ga ta gyara." Ya ɗan yi shiru yana duba wayarsa ya ɗago ya dube ta ya ce, "Da ina son na ce ta dinga barin su a nan." Kafin ya ƙarasa ta datsi numfashinsa ta ce, "Nan wajen wa? Rainon nawa yaran ma da ɗai-ɗai fa na yi, shin ta ina zan fara da biyu? Ai ba daɗewa take a makarantar ba, na ɗan lokaci ne. Ga shi ma ta kusa gama karatun gaba ɗaya. To su ƙarasa a haka ko ta canza gidan raino." Yadda ta yi kicin-kicin ta ɓata rai ya tabbatar masa ba za ta saurare shi a yi wannan zancen ba, don haka ya tashi ya fice ya ba ta waje. Bayan ya fice ta ce, "Ɗan yana cikinta ma ya mutu an ce ni na kashe balle waɗannan, ko sauro ne ya cije su cewa za a yi ni ce. Allah ya tsari gatari da saran shuri." Can ma wajen Saudan da ya koma mitar dai ya ci gaba. Ta dube shi ta ce, "To ko Umma zan yi wa magana, in ya so ko a can ƙauyensu sai ta samo min wata a danginsu, ta dinga zama da su a nan na je na dawo." "A'a, ba sai an yi haka ba, zan dai sake dubawa." Tun lokacin da ya kama su Kaka suna ba ta kayan tsafi yake tsoron ganin 'yan uwanta a gidan, balle a ce wata a danginsu ta zo ta yi masa zama na dindindin. Ta daɗe tana ce mishi a kawo mata daga garin su Umma, yana ƙi, kuma har yanzu ba ya jin zai iya natsuwa da su. Ƙarfe 5 ya fito daga kasuwa don tafiya gym. Sai da ya zauna ya tayar da motar sannan ya ga lokaci. Ya yi tunanin yana da ɗan lokaci, don haka ya yanke shawarar zai tsaya a IBB Way wajen abokinsa Alhaji Fatihu.
Abokinsa ne na kusa don duk wata harkar kasuwanci tare suke yin ta, wani lokacin ma tare suke tafiya China ko Dubai siyo oda. Bayan sun gaggaisa suka shiga hirarrakinsu na duniya, har dai suka gangaro kan iyali. Alhaji Fatihu ya ce, "Ya amarya kuwa?" "Tana nan lafiya wallahi." "To masha Allah. Ina uwargida sarautar mata? Ya kamata na zo na kwashi gaisuwa fa." Suka yi dariya suka tafa, suka ci gaba da hira. Nan yake faɗa masa matsalar shi ɗaya da Rabi, ba ta tausayin Sauda da 'ya'yanta. Ya ce, "Ban gane ba ta tausayinta ba." Sai da ya yi tsaki sannan ya ba shi amsa. "Kwata-kwata ba ta raga mata, ka ga ita Sauda tana digiri a nan BUK, amma Rabi ba za ta riƙe mata yaranta ta je ta dawo ba, ga waɗanda aka saka a makaranta babu mai ɗauko su, amma ita ba za ta ɗauko su ba. Har cewa na yi Bala ya ɗauko su in ya so ya kai su wajen Rabin kafin uwarsu ta dawo amma matar nan ƙiri-ƙiri ta ƙi amincewa." Mamaki ya cika Alhaji Fatihu ya ce, "Tana gidanka a matsayin matarka amma ba za ta riƙe maka 'ya'ya ba? Ai ko kare ka kawo gidanka ya kamata ta riƙe maka shi balle yaran da aka haifa maka." "Wallahi ba dai Rabi ba, don a kan riƙe yaran nan ba yanda ban yi da ita ba. Tun ina lallaɓa ta har faɗa muka yi, amma ta ce ita ta gama raino. Wai in dai sun iya kula da kansu to su zo tunda gidan ubansu ne, amma wanda sai ta yi musu komai ita ba za ta iya ba." Alhaji Fatihu ya gyara zama ya ce, "Amma gaskiya Rabi ta ban mamaki, ta ɓata wayonta. Ko da yake kai ka ba ta dama, ni ga shi nan su uku a gidana duk inda za su wadda take gidan kawai za a bar wa yaran, ko kwana nawa za a yi kuwa. Kuma Hafsan da take babba ita ce kusan kullum tana gida, don haka nan wajenta suke zama. To ka gode wa Allah kawai." "To ai ni ba zaɓi na ba su ba doka ta ce dole a bi ta, don wallahi mace sai dai ta bar gidan nan a kan yaran nan, tunda su gidan ubansu ne. Ai in dai kana auren mace dolenta ne ta kula maka da yara ko ba ita ta haifa ba." Haka dai ya yi ta nusar da Abba yadda ya yi sanyi da yawa, har matan shi ba sa jin maganar shi. Daga ƙarshe suka yi sallama Abban ya wuce gym yana ta tunani, domin har yanzu ba ya son yadda ake ja masa yara wani ƙazamin gida. Tun da aka kafa timetable ɗin jarrabawa hankalin Sauda ya tashi. 11 ga watan azumi za su fara jarrabawa. Ko babu azumi jarrabawa tana ba ta tsoro, balle ga azumi ga hidimar gida, duk da tana saka rai Abba zai dinga cin abinci shi kaɗai a gida, saboda wannan suga nashi, amma jarrabawar tana ba ta tsoro. Ita a hakan ma tana ga kamar gara abincin kasuwar da na wannan diabetes ɗin da kake rasa me za ka dafa, ga Abban shi ma da taurin kanshi. Duk inda take jin za ta samu mai aiki a unguwar nan ta sa an duba mata, amma ba ta samu ba, ga shi kuma ya ce mata bai yarda da mai kwana ba. Ƙarin tashin hankalinta kuma yadda ta ga karatun nata yana baya-baya, saboda duk an yi CA test ba ta ci abin kirki ba, saboda ba ta samun lokaci ta yi karatu, ga shi tana son a zo a taya ta daga gidansu, amma duk ya hana. Da ya ga 'yan gidansu zai fara tambayar yaushe za su tafi, dama tuni ya hana Yaya Ummu zuwa. Tun bayan da Ahmad ya gama bautar ƙasa ya raba takardun shi na neman aiki, ga shi yanzu har kusan wata 6 amma shiru. Akwai wanda ma Abban ya haɗa su a banki kuma ya yi alƙawarin samar masa aiki, amma har yanzu shiru. Sai da ya rage saura sati ɗaya azumi kwatsam sai mutumin nan ya kira Ahmad. Yana zuwa bankin su ya sa aka yi masa intabiyu ya ce ya dawo gobe. Tun dare ya yi wa Abba waya ya ce Ahmad ya ci intabiyu ɗin don haka gobe zai fara aiki. Nan da nan aka kama murna da farin ciki. Saura kwana 3 azumi Baba Ƙarami ya zo hutun ƙarshen mako. A inda ya sanar wa Abban Baban Khairiyya ya ce bayan sallah su kai kuɗin aure. Abba ya dubi Baba yana murmushi ya ce, "Iye, ai sai na fara kiran ka ango kawai." Ya shafa kanshi yana dariya. "To a ina za ka ajiye amaryar ne Babana?" "Abba, gidajen Abujan nan sun yi tsada ba zan iya da su ba. Amma kafin sallah zan sa a duba min a Kano in na samu gida wanda zan iya sai na saya, musamman a nan kusa." "Ka yi dabara, amma ai gara a ce matarka na kusa da kai ko, musamman da yake ita gidansu yana Abujan." Ya shafa kai ya ce, "Haka ne Abba, amma sai dai ko daga baya don ita ma na gaya mata a Kano za mu zauna kuma ta yarda." "To shi kenan, ni ma ɗin zan duba kafin sallar na ga abin da zan iya yi, insha Allah." Ranar da Baba zai koma Abujan a falon Sauda ya samu Abba, don sallama. Bayan sun gama sallamar Abba ya ce, "In ka je Abujan ka nemi barista yadda kuka yi na ji." "To Abba, insha Allah." Suka yi sallama Baba ya kama hanya.
Bai kawo komai ba saboda ya saba karɓo wa Abban saƙo a wajen Barista, ko kuma ya ba shi takardu ya ce ya sa hannu a madadin Abban, shi ya sa ma bai tambayi bayani ba da aka ce ya je wajen Barista. Wajen 11 na safe jirginsu ya sauka a Abuja, da yake gidan Barista ya fi kusa da airport sai ya yi masa waya suka haɗu. Bayan Barista ya fito suka gaisa ya dubi Baba ya ce, "To za mu iya fita yanzu kuwa na gan ka da kaya kamar yanzu ka shigo garin." "I ai na zata saƙo za a karɓar masa shi ya sa na tsaya da yake wajen da nake da nisa daga nan." Barista ya ce, "Bai gaya maka ba kenan?" "Cewa ya mu je Suleja da Maitama ka duba a gidajen shi wanda ya yi maka a ba wa 'yan haya notice su tashi, ƙarshen shekara a gyara a canza takardu su koma naka don ka kusa aure." Zare ido kawai Baba ya yi yana kallon Barista. Da ƙyar harshensa ya ce, "Wallahi bai gaya min ba, bari in ɗauko mota kawai mu je yanzu, don tun kafin ma ka zo na ce ba za mu je Suleja ba, sai dai Maitama. Suleja ai ƙaramar unguwa ce, ba za a ba ka gida a can ba ga na Maitama." Nan da nan Barista ya ɗauko mota suka kama hanya. Baba ya san da gidajen domin tun da ya fara aiki a Abuja shi ne a kan harkar kadarorin Abba na Abuja. Gidajen Suleja block ne kowanne block hawa biyu da gidaje shida. Na Maitama kuwa flat ne guda huɗu a jere da juna, kowanne da gate ɗinsa kuma da ɗaki uku, falo, kicin, dining area da kuma banɗakuna. Sannan kuma ga filin tsakar gida wanda aka kewaye aka sa gate. Suna tsayawa Baba ya ce, "Ai ba ma sai mun shiga ba tunda da mutane. Wannan na farkon ya yi min, in ya so idan suka tashi na shiga na gani." "To shi kenan, ka same ni a ofis duk lokacin da ka samu dama sai ka sa hannu a takardu. Shi kuma Alhaji in ka je Kano sai ya sa hannu ka dawo min da su don alƙali ya yi sitam." "To insha Allah ranar Talata zan zo." Suka juya, Barista ya kai shi masaukinsa sannan ya wuce. Yana shiga gidan ƙarfe 3 saura, don haka sallar azuhur kawai ya yi ya kirawo Momi a waya. A zaune take a dining table tana cin dafaffiyar gyaɗa, yayin da Zulaiha take kicin tana wanke kwanukan da suka ci abinci. Wayarta da take can kan kujera ta yi waƙa, don haka ta tashi ta ɗauka. Sai da ta yi murmushi da ta ga Baba ne sannan ta dawo inda ta tashi ta zauna. Tana ɗaga wayar bayan ta amsa sallamar shi ta ce, "Kar dai sai yanzu ka sauka." Ya ce, "A'a Momi, tun ɗazu na sauka, wajen Barista na tsaya sai yanzu na shigo gida." "To sannunka da hanya. Iyalan Barista suna lafiya ko?" A gaggauce ya ba ta amsa, "Lafiya ƙalau Momi. Kin san ko me Abba ya yi?" Sai da ta ji wani irin tana tunanin me kuma ya yi ta ce, "Me ya yi Baba?" "Momi, gida fa ya bani kyauta a gidajen shi na Maitama." Ta sa hannu ta rufe bakinta da mamaki ta ce, "Kai Baba, gida fa ka ce, amma gaskiya Abba ya burge ka. Kai masha Allahu, to kyauta ya baka ko dai kawai ka zauna kafin ka yi naka?" "Wallahi kyauta ya bani Momi." "Kai Baba." "Allah Momi, har ma ya ce wa Barista a canza takardun a mayar sunana." "Lallai, amma gaskiya na ji daɗi, ai kuwa bari ya shigo na yi masa godiya." "I wallahi Momi, ni ma yanzu zan kira shi, don ce min kawai ya yi na nemi Barista, ni na zata ma saƙo zan karɓar masa." Suka yi sallama tana ta murna da mamaki. Ta san Abba mutum ne mai tsananin son 'ya'yan shi, amma ba ta taɓa zaton zai yi wa Baba wannan kyautar ba, musamman da yake kwanan nan ya ba shi mota. Sai da ta ji motsin Zulaiha ta fito daga kicin sannan ta tuna akwai mutum a kicin ɗin, da yake kujerar da take zaune ta ba wa kicin ɗin baya, kuma inda Zulaihan ke wanke-wanke can kicin ɗin ne.
Momi, na gama wanke-wanken. Ta jiyo ta amsa ta to sannu Zulaiha. Ta amsa ta wuce ɗakinta. Jimawa kaɗan Momi ta tashi ta kwashe ɓawon gyaɗar ta zuba a shara, sannan ta dawo ta wuce ɗakinta. Baccin rana take son yi amma saboda murna ta kasa yi. Don haka sai ta kirawo Yaya Shafa take ba ta labarin kyautar gidan da Abba ya yi wa Baba. Tana shigewa ɗakin Zulaiha ta fito ta fice ta nufi wajen Sauda. Duk da ranar aiki ce amma saboda an kusa fara jarrabawa, yawancin malaman sun gama lecture, shi ya sa yau ba su je makaranta ba ita da Zulaiha. A falo ta same ta ta baza littattafai a dining table tana karatu. Bayan ta amsa sallamarta ta ce, "Ina mutanena?" Ta ce, "Suna bacci, shi ya sa nake sauri na samu abin da na samu kafin su tashi. 'Yan biyu kyautar Allah kenan." Ta ja kujerar ta zauna a kusa da Saudan ta ce, "Anty, kin san Abba ya yi wa Baba kyautar gida a Abuja?" Sai da ta ɗan razana sannan ta ce, "Ke Zulaiha, gida ko dai mota?" Ta taɓa baki sannan ta ba ta amsa, "Wace mota, tsohon zance, ba yau baban ya koma Abuja ba?" "I, ai ni ma shi na gani. To yana isa aka ba shi makullan gidan kuma kyauta Abba ya ba shi." "Abban daman yana da gida a Abuja ne?"
Ni ma dai ban sani ba, amma kin san zai iya siya ya ba shi ko? Haka ne ta faɗa a sanyaye sannan ta mayar da hankalinta ta ci gaba da karatunta. Jimawa kaɗan Zulaihan ta miƙe ta ce, "Bari na je ni ma na fara karatu tun kafin yunwar azumi ta sa na kasa ganewa." Ta fice ta bar ta a nan. Tana fita kuwa ta miƙe tsaye tana zancen zuci. Gida fa, ya za a yi ya ba shi gida kuma a Abuja, bayan kwanan nan ya ba shi mota? Haka zai ta rabon ƙadarorin shi kenan kafin a zo kan su Nawwara sun ƙare, ko kuma ya mutu bai ba su komai ba. Ai kuwa dole a ba wa yaranta ita ma gida ko da kuwa a Kano ne. In haka ne tun da an ba wa babban ɗan Rabi gida, ai kuwa ita ma dole a ba wa Nawwara. Idan kuma ma maza ake baimawa to dole a ba wa Baffa ƙarami. Abin da ma yake ƙara ɗaure mata kai shi ne, ita bata ma taɓa sanin yana da gida a Abuja ba, tun da ta aure shi, sai dai da yake Zulaihan ta ce mata wataƙil yanzu aka siya gidan. A fili ta ja tsaki, da ta tuna yau ta fita daga girki, don haka sai bayan kwana 2 zai dawo. Ga shi kuma ba ta son fara maganar in ba a wajenta zai kwana ba, don yanzu ya tsari da ta fara magana in ba ya son ji sai ya fice ya bar ta, don haka gara ta haƙura sai kwana ya zo kanta. In ya rufe ƙofa sai a yi ta ta ƙare. Haka ya shigo ya same ta tana ta ɓata rai, da yake ya riga ya san babu wani abu da ya haɗa su shi ma sai ya share ta. Yana tunanin duk cikin shirin jarabawa ne, don har hana kanta bacci take ta zauna karatu, shi ya sa ya rabu da ita. Ɗakinsa ya shiga ya yi abin da zai yi ya fito ya same ta a falon ya ce, "Su Nawwara har sun kwanta?" Ta ce, "Um, tom ni ma bari na je na kwanta, Allah ya ba mu alkhairi. Ki taso ki rufe ƙofa." Ta bi bayansa ta rufe ƙofar bayan ya fita ya wuce wajen Momi. Bayan ya gama duk abin da zai yi da yake ba shi yake kulle gidan ba Ahmad ne, sai kawai ya shige ɗaki. Sai da ta gama nata shirin baccin sannan ta same shi a ɗaki yana zaune a kan dadduma, inda ya idar da shafa'i da wuturi. A gaban shi ta zauna kamar wadda za ta ɗauki karatu tana kallon shi. Ya dube ta ya yi murmushi ya ce, "Yau kuma na zama kallo-kallo kenan." Ta yi dariya ta sunkuyar da kai ta ce, "Furfurar gemunka nake ƙirgawa." Shi ma dariyar ya yi ya ce, "Ki gama ni kuma sai na ƙirga ta kanki." Suka ƙyalƙyale da dariya gaba ɗaya. Ta ce, "Baba ya ce min ka masa kyautar gida." Ya ce, "I to kin ga ai kwanan nan zai angwance." An gode, Allah ya ƙara arziki da rufin asiri, Allah ya ja kwana. Allah ya sa su ji tausayinka fiye da yadda kake tausayin su. Amin ya Allah, ce min yayi a nan zai ajiye matar ya dinga tafiya Abuja aiki. Ai kin ga gara a bashi a can ya zauna a natse, in an kwana biyu sa dinga zuwa. Haka ne, Allah ya ƙara arziki. Yana matuƙar jin daɗin yadda take yawan yi masa addu'a, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ja kwana, musamman idan ya ji ta ce Allah ya sa su ji tausayinka fiye da yadda kake tausayin su. Yana da yaƙinin ba ta cikin matan da suke haɗuwa da 'ya'yansu su juya wa miji baya. Nan suka yi ta hirarrakinsu kafin daga baya ya duba waya ya ga ana sanarwa an ga watan azumi. Ya dube ta ya ce, "Kin yi mana abincin sahur ko?" "Eh, akwai ɗumamen tuwo duka shi za mu ci." Ya ce, "Yauwa." Tun da Zulaiha ta ji labarin gidan nan hankalinta ya ƙara tashi. Da yanzu ita za a saka a gidan. Ta so matuƙa a ce an ɗauke ta daga Bichi a gaban kowa a kai ta Abuja. Ga shi tana ji tana gani damar tana neman ta kubce mata. Tana fitowa daga wajen Sauda ta shiga ɗaki ta ɗauko wayarta ta kira ummanta. Bayan ta gaishe ta ta ce, "Ya aka yi? Umma, kin je an ba Baba ƙarami gida a Abuja? Shi ne na bugo in gaya miki." To yanzu me kike so na ce miki, an baki kayan aiki kin je kin zubar. Ai sai ki zauna kina kallo ya kai wata Abujar. Cikin rawar murya ta ce, "Umma, to a sake yin kwallin mana, Allah zan yi amfani da shi." To ina na ga kuɗi? Na ce kin san abin da za ki wa Abban an ce ku siya a makarantar kuma kin kasa. Umma, level ɗinmu fa ɗaya da Salim. Ko na ce a bani wani abu ma da za a ce ya bani, kuma in ya gane ƙarya nake ban san ya zan yi ba. Ai shi kenan sai ki yi addu'a Allah ya fito miki da naki mijin. Na dai gaya miki idan ba wani tsayayye kika samu ba kada ki zo. Dan Habu yana nan yana jiran ki da shi da ubanki. Suka yi sallama suka ajiye wayar. Sai da Sa'a ta share ƙwalla saboda takaici. Dama ta riga ta san duk abin da Yaya ya samu a kan Rabi yake ƙarewa ita da 'ya'yanta. Haka ta kwana tana lissafin dukiyar da bata da gado. Ita kuwa Zulaiha damuwa kawai ta ƙara shiga, musamman da ta ƙara jaddada mata in ta zo Habu za ta aura. Ba ta jin daɗin zaman gidan sosai, amma yanzu dole ta sa ta jima ba za ta je gida ba, duk da yadda ta takura. Ga shi ta rasa yadda za a yi ta samu kuɗi ta ba wa Umma ta sake musu aiki.
Ranar da aka tashi da azumi ya koma ɗakin Sauda, ko ɗaya bata nuna masa wata damuwa ba. Tun da safe kafin ya fita ya sanar da ita ba a waje zai sha ruwa ba, don haka shi kaɗai za ta yi wa abincin shan ruwa. Da yake Zulaiha ma ba ta da abin yi a makaranta ba ta je ba, don haka ita ta taimaka mata suka shirya abincin shan ruwa. Ƙosai da kunun tamba ta yi, sai kuma farfesun kaza ga kuma fruit salad wanda babu shuga. Sannan ta yi tuwon alkama wanda in ya ci sai kuma ta ɗumama masa don sahur. To masu saurare.